Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shiri na musamman da ake bikin ranar Arewa, yau rana ta uku. Kamar yadda muka alƙawarta, yau za mu tattauna akan matsaloli da dama, ko in ce batutuwa da dama. Za mu fi mai da hankali akan abin da ya shafi haɗin kai da kuma inda Arewa ta dosa. A tare da ni akwai ɗimbin mutanen da za mu tattauna da su, wanda kafin su shigo zauren namu bari mu karɓi wannan saƙo, wanda da mun dawo za mu ɗora.
In kai imani da Allah, duk duniya ba wanda ya kai ka rayuwa mai daɗi. Yanzu ka kalli arama, ya yi kama da iya da damuwa? Ya maka kama da iya da damuwa? Ɗan adam ne, iya da buƙata, amma bisa ga kwatanta bin Allah ba za ka ga alaman wani abu ya dame shi ba. Ba abun da ke baka peace of mind a duniya wallahi kaman imani da Allah. Duk duniya ba abun da ya kai shi peace of mind. Mutane
Masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A tare da ni, kamar yadda ta gabata jiya, muna tare da Malam Muslim Umar Ibrahim tare da Malam Bashir, wanda da su za mu tattauna game da wannan abubuwa. To Malam Bashir, muna maka barka da zuwa. Malam Muslim, kai ma muna maka barka da zuwa. To masha Allah, kamar yadda muka yi tsara, za mu tattauna akan batu na haɗin kai. Matsalar haɗin kai ana ganin matsala ce da a Arewa ta samu ci baya, kamar rashin kishin kai da haɗin kai. Wannan abubuwan guda biyu sun sa arewacin Najeriya a baya. To matsala ne aka ce ta haɗin kai, matsala ce babba. To muna so mu ji Malam Bashir, to shi kansa menene haɗin kai idan ana so a fito da ma'anarsa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haɗin kai wani abu ne wanda yake kawo ma ƙasa zaman lafiya, ya kawo ma al'umma zaman lafiya, ya kawo ma gari zaman lafiya, ya kawo ma jiha zaman lafiya. Duba da hakan, mutane da dama za ka ga idan za a gabatar da wasu abubuwa, ya Allah biki za a yi, ko wani abu ne za a tattauna wanda ya shafi addini, ko ya shafi siyasa, ko kuma ya shafi wani abu wanda da ake son a samu jituwa tsakanin 'yan uwa ko kuma mutane, to za ka ga ana buƙatar haɗin kan juna. Don haka shi haɗin kai wata kalma ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Kalma ce mai muhimmanci kai ba a iya al'umma ba, kai ba iya mutane ba kawai, har izuwa cikin dabbobi. Misali, ɗan ƙaramin misali, lokaci misali a ce cikin jeji akwai wata dabba mai ban tsoro ko kuma da take cin ƙananan dabbobi. A lokacin da dabbobi suka taru a waje ɗaya, suka haɗu, suka haɗa kansu, dabban nan ta biyo su a matsayin za ta ɗauki ɗaya daga cikin dabbobin, za ka ga sun haɗe waje ɗaya suna gudu, suna gudu, suna gudu. To a duk lokacin da aka samu matsala ɗaya ta ware ta yi gefe, to haƙiƙa shi wannan, ita wannan dabbar, wannan ɗaya da ta ware ita zai bi. Domin me? Ta fita daga cikin jama'a, jam'i. Kaga kenan a nan ma a cikin ɓangaren dabbobi ma haɗin kai yana da muhimmanci. So wannan abun, rashin haɗin kai yana ɗaya daga cikin abin da ya zo mana katutu da matsala a cikin ƙasar.
To shin shi kansa yankin Arewa yana fama da irin wannan matsala ta rashin haɗin
Sosai kuwa. Yankin Arewa sai in ce ya fi kowanne yanki ko kowace ƙabila rashin haɗin kai a Najeriya. Misali, idan aka ce Arewa, mutane guda biyu su ne Arewa gaba ɗaya. Su waye mutane? Su ne Hausa Fulani. Hausa Fulani su ne ake ce ma Arewa. Idan kana son ka san me ake ma ce Arewa, to idan ka samu wa'annan mutanen guda biyu, Hausawa da Fulani, to ka gama samun Arewa. So amma me matsalar da ke nan tsakanin Bahaushe da Bafulatani, kwata-kwata babu jituwa, babu tsoron Allah, babu son juna tsakaninmu, babu haɗin kai ko kaɗan. Dalili kuwa shine a lokaci yana ƙarasowa na siyasa, me ya dace? Mu je mu samu junanmu da Fulani da mu Hausawa mu haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu, mu ɗauka cewa ƙabila ɗaya ne, babu bambancin ware tsakaninmu.
Duk da kamar yadda Hausawa suke wata magana cewa ai Bafulatani maƙetaci ne, macuci ne. Akwai dalili, domin me? A lokacin da Bafulatani ya shigo cikin gari, yana kallon dukkanin wani Bahaushe ɗaukarsa yake wawa. Ya ɗauke shi ba ƙauye, bai san komai ba sai jeji. So kun ga ba yadda za a yi kana min kallon mutumin banza ko kallon wanda bai san komai kansa ba, ni kuma in riƙa yi maka kallon mutumin kirki. Kaga ai dole haka za mu zama tsakaninmu da ban yarda da kai ba, baka yarda da ni ba, kuma alhali mu ƴan ɓangare ɗaya ne. Idan aka tashi Hausawa, Ibo ko Tibi ko wani yare ya taso zai yin wata magana, jam'i zai mana, ba abin da ya dame sa. Ba zai ce wannan Bafulatani ba ne, wannan kuma ba, zai ce duka Arewa, ko kuma ya ce Bahaushe, duk ba zai bambance Bahaushe da Bafulatani ba. Idan za a cutar da mu duka ba za a cutar. To me, why not ba za mu samu mu haɗa kan ba, mu ɗauka cewa mu tun da mun yarda cewa ƙasa ɗaya muke, kuma a waje ɗaya muke abin nan muke yin rayuwarmu, mu haɗa kanmu, mu ba wa kanmu cooperation na cewa in matsalar wani matsalar wani ce, matsalar wannan to ita ce wannan abin shine ba mu tare a wannan arewa, shine abin da ya zo mana katutu a cikin zuciya.
In na fahimce ka, ka mana bayanin shi kansa haɗin kai, sannan kuma shi kansa rashinsa da abin da yake haifar mana a arewacin Najeriya. To idan na dawo ta ɓangaren ka Malam Muslim, rashin haɗin kai yana taka rawar gani wajen ganin cikas ɗin arewa. To yaya kake gani, ko kuma in ce haɗa mana kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ka ga shin wane irin haɗin kai kudancin Najeriya suke da shi da suka wuce 'yan arewa, su kuma 'yan arewa wane irin haɗin kai ne ba su da shi su kuma kudu suka wuce su?
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kafin tafi kai tsaye ga abin da aka buƙaci da in magana, zan ɗan koma baya zuwa ga abin da akramakallahu Malam Bashir ya magana a kai na rashin haɗin kai tsakanin Bahausawa da Fulani, wanda ba su kaɗai ne ƙabilun da suke a arewacin Najeriya ba, amma kuma su ne dai mafiya yawa, sun fi kowace ƙabila yawa a cikin wannan yanki namu na arewa. So kuma kamar yadda ya faɗa, yawanci Fulani suna shiga suna tunanin duk wani suna ganin kallon suna wa Bahaushe kallon bagidaje da wasu dai ɗabi'u wanda suke ganin Hausawa suna da su marasa kyau. Su ma kuma Hausawan suna kallon Fulani da wasu ɗabi'u wanda aka ji ana Bafulatani maƙetaci ne, yana da mugunta da sauransu. So duk wannan abin duk da za ka ga yawancinsu da Hausan da Fulani yawancinsu musulmai ne, sun haɗu a addini ɗaya, amma bai hana samun wasu matsaltsalu tsakaninsu ba. Kamar a misali, a kwanakin baya an dinga samun matsala tsakanin makiyaya da Fulani, makiyaya da manoma, wanda yawancin manoma Hausawa ne, yawancin makiyaya Fulani ne. Aka dinga samun yaƙi da faɗace-faɗace da abubuwa dai marasa daɗi. So ka ga wannan babbar matsala ce wanda ya kamata mu gyara ta. Sannan in na dawo kuma abin da aka tambaye na duba akan yanayin haɗin kai a nan arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, za mu ga cewa gaskiya sun mana mugun nisa. Sabida za ka ga daidai su shuwagabanninsu mama kama ɗauke ma kafin a zo kan shuwagabanni a tsakankaninsu. Kwanakin baya akwai labarin da na ji cewa akwai yawancin ƙauyukansu suna haɗuwa su zauna su haɗa, sai ka samu ƙauye guda ɗaya, al'ummar ƙauyen gaba ɗaya sun haɗu sun haɗa wani asusu na kuɗi, sun ɗauki wani mutum ɗaya a wannan ƙauyen, ko nawa ne sun biya mai, sun tura shi, ba mamaki wataƙila ƙasar waje ne ko wani mataki wanda yauwa wanda zai kai yauwa.
Wani guri don ya yi karatu.
To duk lokacin da wannan wanda suka tura ɗin ya zama wani abu, to in ya dawo fa daman can sun yi shi a rubuce ko kuma sun yi yarjejeniya, in ya dawo shi ma fa dole zai musu kaza, zai musu kaza, wanda daidai da shuwagabanninsu haka suke musu. Kai wane mun ɗauko ka, za mu zaɓe ka, amma ga buƙatunmu, wanda kamar yadda suna ɗauko ma har lauyoyi da sauransu wanda suke yauwa wanda ka ga wannan duk haɗin kai ne ya kawo haka, haɗin kai ne ya jawo haka, saboda da ba su da haɗin kai, wannan zai ga cewa shi wannan yake ganin ya fi dacewa da a ɗauka, wannan ma zai ga wannan ya fi.
Da a zauna domin dai a yarjejeniya abin da. Kuma abin da zan ƙara ma a nan, shi rashin haɗin kai yana taka rawar, ni na san wane ya fi ni cancanta a guri kaza, wataƙila idan da ni da shi muka zo muka haɗe za mu fi cimma da nasara. Amma sai kowa ya yi farraƙu ya je ya janye ɓangarensa ya ce a'a, shi iya shi zai abunsa, Ba tare da ya zo an yi wannan haɗin kan ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma wannan matsala ce mai taka rawar gani. Amma dai yanzu za mu ɗan karɓi wani saƙo, idan mun dawo za kuma mu ɗora akan batun wannan haɗin kai da muke tattaunawa a kai.
Ai ka samu kwana 30 a jere, ɗaya na bin ɗaya, a cikin kwanciyar hankali. Matarka bata bata ma ba, ɗanka bai bata ma ba, direba bai baka haushi ba, mai gadi bai baka haushi ba, aboki bai baka haushi ba, iyaye, dangi, makwabta ba su baka haushi ba. Baka isa ba kwana 30 a miƙe, murmushi da dariya, ha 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 ha.
Masha Allah, barkanmu da dawowa. To yanzu nan za mu ɗora batun haɗin kai da muke ta tattaunawa a kai, mu juya shi ta ɓangaren siyasa. Siyasa a Arewa. Mun sani tun a shekarar ta 2011, ko ma in ce tun shekara ta 2003, 2007, 'yan Arewa da yawa a ɓangare na siyasa ba a samun haɗin kai. Mun gani a shekarar 2007 lokacin da marigayi Umar Musa Yar'adua PDP suka tsayar da shi, shi kuma a ɓangare ɗaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya fito, suka gwabza, kuma duk 'yan jihar Katsina ne a wannan lokaci. Ana ganin kamata ya a ce ɗaya ya janye wa ɗaya domin ganin an ci gaba. Musamman shi Yar'adua da ya nemi cewa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun a wannan lokacin bayan ya yi nasara ya zo ya riƙa masa wani guri, musamman ministan man fetur, ya kuma ya ƙi yarda da wannan muƙami da shi shugaban ƙasar wannan lokaci ya ƙi ba shi. Da dai dama a wannan shekarar 'yan Arewa da dama suka nemi mulki a ƙasar. Su kuma 'yan kudu ana ganin idan dai har su ne, abin da za su yi shi ne za su mara wa guda ɗaya baya. Da duk za su fito lokaci ɗaya, kowa yana neman cewa shi za a zaɓa, amma me daga ƙarshe kafin a zo danna ƙuri'a za su janye su ce guda ɗaya za a yi. 1999, 1999, mun gani da Obasanjo da wani Olusegun, shi ma dai ana kiransa, na manta cikakken sunansa, su ne suka fito suka yi takara. 2003 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito suka kara da Obasanjo, bai kai labari ba. 2007 a nan muka ga 'Yar'adua da shi da Buhari da su wasu 'yan Arewa sun fito. 2011 kuma a nan 'yan Arewa da dama suka fito. Har a nan jihar Kano mun sami fitowar Malam Ibrahim Shekarau, ga shi shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma 'yan Arewan da wasu ba zan iya tuno sunansu ba da suka yi wannan takara ɗin tare da Goodluck Jonathan bayan rasuwar shi kansa a marigayi Umaru Musa Yar'adua. To a 2015, shekara ta 2015 kuma, sai kuma aka samu haɗin kan na wani ɗan lokaci. Wannan kuma haɗin kan ya kai ga cewa an samu nasarar da ake so a samu. To daga wannan lokaci kuma wasu suka ga ba a kyauta musu ba, suka yi farraƙu. To muka zo 2019. A 2019 aka sami 'yan Arewa su ne suka yi takara, babbar takara. To gashi kuma yanzu a 2023 dukkaninsu kowa ya yi farraƙu. A Arewa an sami 'yan takara da dama, a kudu kuma an sami 'yan takarkarin da ba ka ƙirga su ba. Wataƙila za a mara wa kudu maso kudu baya, sun fito da ɗan takararsu guda ɗaya, wataƙila kuma daga ɗaya ɓangaren kuma kudu maso gabas su ma sun fito da ɗan takararsu. Amma mu kuwa a Arewa za ka samu cewa akwai wanda ya fito daga arewa maso yamma, akwai wanda ya fito daga arewa maso gabas, akwai wanda ya fito daga arewa maso kudu. To duk za ka ga cewa ba a samu wannan haɗin kan ba da ake ta fata. Ta ɓangaren siyasa, me yasa ba a samun haɗin kai? Kuma me yasa shi haɗin kan da ba a samu yake daƙilewa? Kuma me yasa an samu haɗin kai kuma ake samun nasara?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Daidai, gaskiya wannan tambaya ce mai amfani. Abubuwa guda uku zuwa guda huɗu shine mafi dalilin da yasa ya haifar da irin wannan rigima ta rashin haɗin kai. Na farko shine rashin tsayawa ka yi abu tsakaninka da Allah, ka nufaci Ubangiji da manzansa. Wannan shine wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka dagule matsala. Na biyu kuma akwai son kai. Wannan son kai kuma shine ya jawo ma duk wani ɗan adam samun cikas a rayuwarsa. A duk lokacin da na fito ka fito, idan har abin nan muna so mu samu ci gaba, Mu ci gaba, mu samu ci gaba, ƙasar mu ta samu ci gaba, al'ummar mu su samu kyakkyawar rayuwa. Dan Allah muke nufi, to zauna za mu yi maslaha, ko mu samu wasu cancantaccen mutane waɗanda muka yarda da su, tsofaffi ko kuma manyan unguwa ko kuma dai wasu abu nan waɗanda mun yarda da su, sai mu zauna tsakanina da kai, sai mu zauna mu ba su, mu nemi shawararsu. Idan muka nemi shawararsu, kaga sai su ba mu abin da ya fi dacewa, sai ni ko kai sai mu haɗa kanmu mu janye, sai ɗaya ya jinye mu wani. Idan na janye ma, ba wai kawai shi da na jinye ma shikenan in tafi ba, a'a, zan dawo na mara ma baya.
Ka mara mai baya da kuma
Ya kasance cewa 100% domin mutane na baya mu su yi koyi da irin ɗabi'un da muke. Amma mun yarda da cewa a'a, duk wanda ka gani ya fito a takara a yanzu, wannan Wannan ta taso irin su, to saboda kansa yake kawai.
kansa ne kawai.
Ya za a yi shi ya samu ya mori iya shi kaɗai, ba ta al'umma yake yi ba.
Je na fahimce ga yanayin yadda suka farraƙe 'yan siyasan nan saboda iyakansu ne kawai.
Wannan shine da
Ba tare da wai kishin al'umma ba, ba sa wai kishin al'ummar. Bari ni a matsayina na misali in ce a matsayina na Rabi'u Kwankwaso, bari in je in haɗe da Bola Tinubu saboda ina ganin idan muka haɗe za mu samu sauyin da ake so a arewa. Idan na dawo ta ɓangaren kamar Musulun, ina so ka duba mana 'yan siyasan nan na zamani da muke fama da rashin haɗin kansu, ganin wataƙila a gari ɗaya ake, wataƙila a jiha ɗaya ake. Na ba da misalin jiha ɗaya, 2007, 2007, a shugaban ƙasa na wancan lokacin, shugaba Muhammadu Buhari, da shi da shugaba Umar Musa Yar'adua sun fito a lokaci ɗaya. Amma a wannan lokacin ne kowa takara yake, kuma duk sun fito daga jiha ɗaya. Kuma me Allah ya ba ɗaya nasara, ɗaya kuma ya nemi cewa zo ka mara mun baya don mu kai ga gaci. Tunda idan za mu ɗau misali lokacin General Abacha, ai an yi wannan. General Abacha ya yi mulki bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulkin soja. Amma da General Abacha ya zo, sai ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an riga an masa ku, an dawo da shi, ya samu wasu experience. To bari in ɗauko ka, ka zo ka riƙe min wani PTF, wani guri da ake tattara a wannan riban man fetur. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙe wannan gurin, aka tara kuɗi sosai, aka tara kuɗi waɗanda za a hidimta wa al'umma, har aka rinƙa rabon kuɗi a wannan lokaci. To ka ga da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Sani Abacha a wancan lokacin sun haɗa kai, kuma mulkin su ya ba da nasara. Me yasa mu yanzu 'yan siyasar ba za su samu wannan haɗin kan ba? Ko da bayan ka ci mulki ne wataƙila, misali yanzu mu ce Bola Tinubu shi ya ci zaɓen 2025 da 22, sai ya ce to da Atiku da Kwankwaso kuna da experience, ku taho in ba ku wani guri ku riƙe mu, in dai duk dan al'umma ake. Me yasa ba za a samu haka ba?
To, alhamdulillah, gaskiya wannan duk yana daga cikin rashin haɗin kai wanda muke fama da shi a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Kuma zan iya cewa wannan yana faruwa ne sabida kusan zan iya cewa abu ɗaya. Wannan abu ɗayan kuma ba komai ba ne face son zuciya. Kowa son kansa da son zuciyar shi ya mai yawa. Kowa kawai shi kaɗai burinsa shine shi kaɗai. Sannan kuma wani abu guda ɗaya, yawancinsu ko in ce yawanci masu irin waɗannan za ka ga in dai ka ga irin haka tana faruwa, to daman can ba wai suna yi ne don Allah ba, ba al'umma ce a ransu ba. Ne a ransu face suna so su kai matakin ne don suna so su cimma wani buƙata ta su. Ba mamaki suna ganin idan suka ce za su ja wa'innan ɗin nan za su zame musu cikas ko wata matsala. Wannan dalili yake sa sai su ƙi dawowa, su ga cewa gwanda su kanannaɗe su kaɗai su yi abin da za su yi. Wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ce ba, babban matsala ce wanda kuma yana shi yake ƙara ja mana ci gaba a wannan ƙasa tamu da kuma yankinmu na arewa baki ɗaya.
Shi yake ƙara ja mana cikas.
Oh, rashin ci gaba nake so in ce, afwan. Shi yake ƙara ja mana rashin ci gaba a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Sannan ba da bayan nan ba ma iya shugabanni ko in ce ɓangare na siyasa ba. Har in ka sauko ƙasa a ɓangare na talakawa da al'ummar ƙasa da society, cikin society za ka ga ana samun wannan matsalolin. Kaga mutum ya dage dole shi sai ya yi son zuciya a kan abu. Dole sai ya sa wasu abubuwa wanda suke na ba daidai ba a cikin abu. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake mugun hana mu ci gaba a rayuwa. Za ka ga mutum shi in bai cuci wani ba baya jin daɗi a rayuwa, shi in bai zalunci wani ba baya jin daɗi, rayuwarsa baya jin cewa ya samu wata matsala a rayuwar shi.
Wannan shi yake hana yawancin mu za ga mutum yana ta abu, yana ta abu, amma ya ƙi ya samu ci gaba a ciki. Wannan duk ba komai yake jawo face rashin haɗin kai da kuma rashin kyautata niyya, ko in ce kyautata zuciya da zama da mutane da zuciya ɗaya.
To cikin kafin da ɓangaren sa, ya kake ganin za mu a samu wannan haɗin kai daga kowane ɓangare? Musamman mun taɓa iya ɗan siyasa, akwai malamai, su kansu ba a samun haɗin kai. Dan ni ina da fahimta kaza, ina aƙida kaza, ba za mu haɗa kai domin ganin al'ummar musulmai sun samu abin ci gaba ba. Ko kuma mu matsayinmu na malaman boko da dai irin wannan ɓangarori da dama na al'umma ba a samun wannan haɗin kai. Mun riga mun ɗau ɓangaren siyasa saboda shi ne ɓangaren da ke juya rayuwar gabaki ɗaya, saboda shi ne ake samun shugabanci. Yaya za a yi a samu wannan haɗin kai a kowane ɓangare?
To,
zuciya mutum zai wanke ya ga abin da addini ce?
Hanya ɗaya ce zuwa biyu nake ganin za a samu mafita. Na farko, wadatuwar ilimi na addini. Dole sai mutum ya samu wadataccen ilimin addini sannan zai san idan ya aikata kaza daidai ne, ya aikata kaza ba daidai ba ne. Ta wanda ba shi da ilimin addini zai ta rayuwarsa ne ba tare da ya amfanar da kansa komai ba, kuma ba tare da ya amfanar wa al'umma komai ba. Zai yi rayuwa ne kamar matacce, zai ta rayuwa ne rayuwar tasa ba ta da wani amfani. To a na ɗaya ɓangaren kuma, shi kanshi ilimin bokon dole akwai buƙatar kowa mutane su ƙoƙari su ga sun sami ilimin boko daidai gwargwado, wanda shi ma yana ƙara mutane wata wayewa da samun wasu experience na rayuwa. To wannan yana tunanin ilimi dai a dunkule.
Kawai ilimi.
Yawwa, shine babban abin da Ƙwarai da gaske.
mu fahimce shi shine zai samar mana Da kasan akwai yaran gida yana cewa akwai ilimi, akwai kuma karatu. Ilimi za su samu ne ko karatu?
A ilimi za su samu.
To, masha Allah. To na ɓangaren ka, Malam Bashir, cikin 'yan mintuna kafin mu tafi hutun rabin lokaci mu karɓi saƙo mu dawo. Shi wannan haɗin kai da ake ta magana a kai, akwai za ka iya kawo mana wani guri da a addini ma shi muhimmancinsa ta ɓangaren addini?
Masha Allah. Wannan kusan sosai in ce abubuwa wurare da yawa. Na farko dai, shi haɗin kai a musulunci, a addinance, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ma a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ba'dhum awliya'u ba'd. Su suwaye? Walladina amanu. Allah da farko sai ce wallazina amanu wa amilus salihati, ko wallazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadin. Al muhtadin kalma ce mafi girma wadda kowane ɗan adam yana son a kira shi akan ta. Malamai da dama sun yi magana akan cewa me ake ce ma al-muhtadin. Al-muhtadin bi ma'anataha hiya fi kalamatin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hiya al-iman. Al-iman huwa tajdid al-haqqul iman, imani mafi gaskiya na tsoron Allah. Allah ya ce wallazina amanu walam yalbisu imanuhum bi zulmin, wanda yayi imani da Allah kuma bai sanya imanin nasa ba da zalunci, to ula'ika lahumul amn, wa'annan su ne mutane tabbatattu, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. So kun ga kenan imani yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ka ka zama mai kishin ƙasarka, ka zama mai kishin al'ummarka. Ya kasance cewa Annabi ma ya ƙara cewa al-muslim akhul muslim, kuma al-muslimu wal muslimu kal bunyan ashaddu ba'dhum ba'dan. Shi musulmi da musulmi tamkar gini ce, sashin sa yana ƙarfafar sashi. So yanzu ku duba a nan arewa, mu ne mafi yawancin musulmai arewa ka ɗauka, amma mafi muni da mafi rashin son abin, rashin adalci a rayuwa, arewa ta fita. Kafiri da kafiri za ku ga gaba ɗaya su ba'aduhum awliya ba'd, su suke bin wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muke musulmi, mu muke da annabi, mu muke da musulunci, mu aka yi shi duk mu, amma mu muka jefar da, amma su kuma su suke aikata abin da annabi ya umarni a kai.
To masha Allah, yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, na katse ka, idan muka dawo za mu ɗora.
In kaga ka rabu da jarrabawar, sai dai imanin ka ne ka barar da shi. Amma in dai akwai imanin, wallahi al'azim ba za ka huta ba, sai dai ka gama da wani ka jira wani. Amma wai ka zauna haka kawai, a ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa kullum kar mu riƙa roƙon Allah da kada Allah ya jarrabe mu. In ka ce kada ya jarrabe ka, kaman kana nufin Allah ya raba ka da imanin ka ne, don babu dama mai imani ba a jarrabe shi ba. Kawai sai dai ka mai da jarrabawan shine gadon kwananka.
Allahu barka mu da dawowa. Mun gama magana akan shi kansa kishin kai da haɗin kai. Yanzu za mu je ɗauraya ta ƙarshe a cikin dai duk ranakun da aka ware. A rana ta farko an yi fannin tarihi, rana ta biyu an yi magana akan matsaloli, rana ta uku kuma an yi magana akan haɗin kai. A ɓangare na gaba kuma mataki na ƙarshe a wannan shekara da za mu tattauna a kai shi ne menene, ko kuma in ce ina ne inda muka dosa a arewa, ina ya kamata mu dosa. Amma dai kafin mu je ina ya kamata mu dosa, so nake mu ji ina muka dosa. Shin mun doshi wuri mai kyau? Mun doshi tudun mun tsira, inda za mu tsira? Kasan akwai bambanci. Akwai inda muka dosa, akwai kuma inda ya kamata mu dosa. Wataƙila mun doshi inda ya kamata mu dosa ɗin, wataƙila kuma ba mu doshi inda ya kamata mu dosa ba. To amma kafin na zo ɓangaren ka, wannan tambaya zan fi so da ka buga wa masu. Shin wai ina 'yan arewan suka dosa? Sun doshi guri mai kyau wanda kawai mun riga mun doshi guri mai kyau, wataƙila lokaci ake jira a samu sauyi, ko kuma ba?
Magana ta gaskiya, inda muka dosa, hanyar da muka ɗauka ba hanya ce wadda ta ɓulle ba. Akwai buƙatar mu dawo mu yi karatun ta nutsu, mu daɗa yin nazari, mu ga wata hanya ce za ta yi. Sabida a yanayin yadda muke tafiya yanzu, za ka ga kullum abubuwa daɗa taɓarɓarewa suke yi. Rashin tsaron da ake ta duk matsaltsalin da muka faɗa jiya, kullum hauhawa suke yi, ba wai raguwa suke yi. Ka kuwa ai da matsala. A ce ana da matsala, amma matsalar nan ba raguwa take ba, ƙaruwa take. Kaga ai ba a doshi inda za a je za a kai ga gaci. To gaskiya akwai buƙatar al'umma arewa mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu yi nazari sosai, sannan mu dawo hanya ta daidai, mu dawo hanyar da za ta ɓulle da mu.
To yanzu a ɓangare na, tunda mun ce inda aka dosa abu ne mai faɗi, ban rarrabe maka shi ba. A ɓangaren ilimi, kana ganin hanyar da aka dosa a iya ɓangaren ilimi hanya ce mai kyau? Tsawon wata 4 ƙungiyar malamai ta jami'o'i wato ASUU suna yajin aiki. Ilimi kullum daƙilewa yake. To idan aka ci gaba da tafiya a haka, nan ne ya kamata a dosa a ci gaba da yajin aiki?
Ai kamar yadda ka ce baka ware mun ilimi ko ɓangaren tsaro ko ɓangaren ka, ni ma haka nan ban ware ma wani ba. Duk ta kowane ɓangare ba inda aka doshi hanyar da ta ɓulle. Haka kamar yadda ka faɗa ta ɓangaren ilimi, ka gaba ɗaya hanyar da aka dosa hanyar wargatsewar ilimin ce ma baki ɗaya. Tunda alal misali ɗaliban makarantar jami'an nan su ne muke da hope a kansu, su ne muke ganin nan gaba za mu samu daktoci, za mu samu profesoshi. To idan aka ce an dakatar da karatunsu ko kuma an samar da wani abu wanda zai samar musu cikas a karatunsu, kaga zai zama kenan gaba ba mu da wata future kenan. Gaba ba mu da, idan alal misali wanda muke da su yanzu suka kai ƙari ko suka wannan, ba mu da waɗanda za su maye mana gurbin su a gaba. Kaga akwai matsala.
To Malam Bashir ya yi magana akan shi kansa ilimi, an doshi guri mara tsari, an doshi gurin da ba shi da wata ma'ana. A ɓangaren siyasa, wane guri muka dosa? Ga shi dai ana ta siyasa, ana ganin siyasa ana yin ta ba tsari. To ina muka dosa a ɓangaren siyasa? Shi ne gurin da ya kamata mu dosa?
A gaskiya abin da zan ce a kai shi ne, magana ta Allah, yanayin da muke ciki a yanzu akwai matsala. Kwata-kwata 'yan arewa, kwata-kwata abin da yake faruwa a yanzu, kwata-kwata dukkaninmu babu wanda ya san a inda yake. Dalili na a nan shi ne, har yanzu akwai kwaɗayi a cikin zuciyarmu. Akwai rashin kishin kai a cikin zukatanmu. Domin me? Kowanne ɓangare na 'yan siyasa da ma talakawan za ka ga kowa ya za a yi kansa.
A lokacin da wannan ya fito, wannan ya fito, da ɓangaren wannan da ɓangaren wannan sun ɗauki junansu abokanin gaba. Me yasa suka ɗauki junansu abokanin gaba? Kowa ganin yake idan ɗan uwan nasa ya ci, to lallai su ne za su. Kuma mafi munin abu shine ka ɗauka cewa idan Allah ya baka wata dama za ka cutar da wani ɗan uwanka. To wallahi wannan shawara ce nake bayarwa da kaina da kuma ƴan uwa ƙabilata da kai ma wanda ma ba ƙabilata ba. To mu yi taka tsantsan a wannan rayuwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa ne mun ga inda muka fito. Mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku. Har yanzu mun kasa fuskanta ya muke ɗauka kanmu ma kai tamkar dabbobi. Wa'annan 'yan siyasa su kaɗa muna, wa'annan su kaɗa muna, duk wanda ya hau ƙarya yake ma. Duk wanda ya hau ba zai fito ya kaɗa ma gaskiya tsakaninsa da Allah ba. Ƙarya ce dama sun ce ɗan Najeriya kaji ne, watsi suke so. A duk lokacin da mutum ya hau ya zama wani, ya manta da kai a rayuwarka. Da ka zo matsala kaza, rago nake ji, mata ta haihuwa za ta yi, ba ne da kaza, yana ɗauka 5,000 an baka, ya gama da kai.
Ya ɗau 5,000 an
Daga yau babu wani mai mutunci a duniya
Tsawon shekara 4. Na.
Shi kawai gurinka ya zo ya ɗauki wani abu ya baka tafi. Ba gurinka a rayuwarka ya samun ma aiki ko ya samun muku wata gota a inda ruwa za su ji suke wucewa a unguwarku ba, ko kuma wata makaranta ko wani abu na addinin musulunci inda dukkaninku za su karu. A nan zai tun cewa a nan za ka ga mafi yawanci ɗin inda ya suka fi. Za ka ga duk wani wanda zai fitowa takara ko kuma wanda za ka ga cewa shi a'a ba wai kansa yake nufi ba, al'umma. Za ka je a wasu fina-finai suke za ka ga cewa ka gina kanka don al'umma, ka mutu don al'umma, ba kuma ka rayu don al'umma. Amma mu a yanzu ba haka muke ɗauke kanmu ba. Mu kawai in rayu don karan kaina, idan zan mutuwa kuma kowa ya ji zafin mutuwata, amma kuma idan zan samu abin wani alkhairi ni kaɗai.
Kuma kaga wataƙila hakan ba zai samu.
So kaga mun ɗauki kawunan mu dabbobi, duk mu muka ɗauki kanmu. Kamar yadda Allah ya ce ulaika lahum ulaika kal an'am, sai Allah ya ce kai bal hum adall. Su waye kenan? Kafirai aka ce mu haka fa, amma kuma kalmar tana ƙoƙarin ta jiyo zuwa kanmu. Dan me? Wata dabba ta fi ka sanin ciwon kanta wallahi. Ta san me? Zaka ga dabba yanzu misali ga kaza. Abin mamaki wallahi, dan wani ƙaramin misali ne. Kaza za ka zo, ba na manta wata rana ina tafiya sai na ga wasu kaji a haɗe, wannan tana yawo nan, wannan tana yawo nan, wannan tana kawai sai na zo na ɗan sanda sai na sharaf na ɗauke ɗaya. Ɗayan da na ɗauka dukkan sai suka yi kaina, dukkan su fa. A lokacin da na ɗauke su fa kowace fa tana cin tana kiwon sa ba ɗaya take da wani, amma tana Tana ƙara sai kowace ta zo, wannan ya wannan zakaru ya sai ga wannan ya tuma yana ƙoƙarin ya abin gana.
Ta yi nata wuri.
Wannan a lokacin ƙwaƙwalwa ta yi min wani tunani wallahi sai na ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Na ce yanzu ku duba fa, dabba kenan, amma kai ɗan Najeriya ko in ce ɗan Arewa, a lokacin da wata matsala ta taso ma ɗan uwanka to shi fa ta safa, kai ba abin da ya dame ka.
To wai shin A ina muka samu wannan tunani?
Wannan matsalolin.
Babu wani abu da ya zama da cikas ga mu kamar yadda aka sanya mana son kuɗi. Yanzu nan da ka kira mutum burinsa ya ce kuɗi za ka bani, ya aka yi? Da ka ce mai dan Allah zo ka taimaka min kai kaza kaza kaza, nawa za ka biya ni? Wataƙila fa abun fa dan wataƙila ma dan taka mai za ka yi kuɗi wani guri, amma zai ce nawa za ka biya ni? Saboda me? Mun riga 'yan siyasan mu sun koya mana son kuɗi, son kuɗi na wuce ƙa'ida. To wannan matsala ta son kuɗi wataƙila take kuma ta yi mana farraƙu. Amma kafin mu zo kanta.
Ban tara hanzarin ka ba kan makalla, na so ne dan ƙarin bayani. Magana ta gaskiya, wannan abu mafi munin abin da ya kawo mana wannan sun kuɗi a cikin ƙasarmu shine talauci da yunwa. Da a ce gida an wadata abinci Ya an same shi ne a ɓangaren shugabanninmu.
To a ina aka samu talauci da yunwa?
Su waye suke tafiya da tattalin arziki?
Daga ƙarshe a kalma ɗaya, ba mu da kyakkyawan shugabanci a ƙasa.
Babu.
Wannan shine ya haifar mana da dukkan
Kuma da za a ce akar makalla a ce an samar da abinci wadatacce, dan arewa yana samu tun safe ya ci ya ƙoshi, in rana ta yi wallahi zaka ga ba zai taɓa damuwa da su kuɗaɗe.
Duk ba zai ɗaga hankalinsa Idan ɗan arewa zai ci ya ƙoshi ko ɗan Najeriya ya ci ya ƙoshi,
Ba zai ɗaga kansa. Wallahi. A idan za ka duba a ɓangaren ma za ka yadda muke Ake.
shugabanni za su. Malam Muslim, da na ta ɓangaren ka, an riga da an sanya mana ma'ana mu ɗauka san mu ce talauci, yunwa, wane da sauransu. Kuma an yi magana ta ba mara kyakkyawan shugabanci.
Hausawa na cewa in ɓera fa da sata, daddawa da wari. Wai wannan shugabannin ba mu ne muke ɗaukan su mu kai su inda suka je ba, ba da bazar mu suke rawa ba? Me yasa idan ka yi mana laifi a matsayinka na ɗan majalisar da muka tura ko sanatan da muka tura ko gwamna ko shugaban ƙasa, me yasa ba za mu zo mu canza ka bayan shekara 4 ba? Me yasa za mu bi magana ɗaya a lokacin zaɓe za a zo a ba mu kuɗi kawai mu zaɓe? Ina ganin ba mu da kyakkyawan shugabanci, amma laifin wa za a ɗora? Mu za a ɗora. Shugabannin ba daga wani guri aka kasu ba. Ya ka kalli wannan?
Ai tun farko haka kafin ma ya zamto ga laifin mu, mu ne ma. Abin shi ne shugabannin nan daga cikin mu suka fito. Ba ma wai mu muka ɗora su, a'a, daga gare mu suke, mu muka fitar da su, kuma daga cikin mu suke. Wasu ƴan uwan wasu iyalan mu Ne, duk Hausawa ne, kuma duk musulmai ne, kuma duk ƴan arewa ne.
Duk Hausawa ne. 'Yan arewa, wasu Musulmai, duk ga su.
To me yasa haka take faruwa? To wannan zan iya cewa kusan haka tana faruwa ne saboda kusan duk matsala ce wadda take matsala ta ilimi da kuma rashin wayewa da kuma rashin sanin ciwon kai da rashin sanin 'yancin mu da muke. Wanda hakan ta samu da sanadiyyar kuma rashin ilimi, jahilci ya mana yawa. Shi yasa ga yawancin shugabannin wasu in suka ba sa ma ƙoƙari su ga sun ƙarfafa ilimin, saboda suna tunanin idan suka ƙarfafa ilimi, mutane suka yi karatu, suka samu wayewa, to mutane hankalinsu zai dawo, za su daina zaɓar su, za su dinga duba mutanen da suka dace su zaɓa. To gaskiya ka ga kamar yadda Akramakallahu ya faɗa tun ɗazu, abin nan an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Wata irin ƙwaƙwalwa ce da mu, wani irin tunani gare mu? Ya kamata mu dawo mu ce fa ba zai yiwu ba fa. Mu dawo mu tashi mu zaɓa. Wasu sai ka ji suna cewa ai to ai in kuka zaɓan ma ba ku kuke zaɓan ba, in aka zaɓa ma canja ake yi. Kai ka san wanda ka zaɓa.
Yauwa, za mu zo kan wannan batun cewa wa ya kamata mu zaɓa. Su kuma talakawa suna ƙorafin in sun zaɓa ba a wasu.
Ƙwarai da gaske.
Bari mu karɓi wannan saƙo wanda da mun dawo za mu kammala shirin baki ɗaya.
To shi yasa ake so musulmi kullum ya riƙe azkar da addu'o'i da roƙon Allah saboda maganin matsiyata. Bahaushe ya ce falaki da nasi maganin 'yan tsurku. Duk wanda ya riƙe falaki da nasi, ƙul huwallahu, falaki da nasi da ayatul kursiyu yana yawan karantawa, za su yi ta biyo ka kana rafke su kana zubar da su. Shi yasa aka ce kullum annabi ya ce musulmi in ya idar da sallah.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa. Matsala ta idan aka ce muna da laifi a matsayin mu na talakawan da muke zuwa mu zaɓi shugabanni, kaga shugaba ya yi kusan shekara 10 amma an kasa sauya shi kuma ba daɗinsa ake ji ba. Wannan laifi ne na talakawa. To kuma talakawan suna ƙara wani ƙorafin cewa duk waɗannan da suke wurin ba su san wa za su zaɓa ba. Wataƙila an riga da an ɗauki cewa kai za ka kawo mana ci gaba, kai ne za ka kawo mana sauyi, amma me an zo an samu ba haka ba bayan an zaɓe ka. To ya za a yi? Ina wa ya kamata al'umma su zaɓa?
Wannan duk abin da yake faruwa shine mutane wanda za su in suka tsayar da ɗan takara ba sa zama da shi su yi yarjejeniya kamar yadda muka yi magana ɗazu ana yi a can ɓangaren. Duk lokacin da ka zauna da mutum kuka yi yarjejeniya da shi, da shaidu da lauya, in ta kama da alƙalin kansa aka yi takarda ka je, idan ɗan takarar da kuka zaɓa ya ƙi bin wa'innan abubuwan ko alƙawarin da kuka yi da shi ya ƙi, kuna da damar da za ku iya sauke shi ku ɗora wani wanda kuke so. Ina tunanin ba a taɓa yin haka. Sannan kuma ba a zama makamancin hakan a zauna da ɗan takara a ce ga buƙatunmu, ga abin da muke so idan ka hau kai mana. Ba da bayan nan maganar da ake na cewa in aka zaɓa ba a bayarwa, ko daman suna da wani ƙarfi da idan ma ba wanda ka zaɓa ana iya ƙwace a ba wannan, wannan ma duk laifin mutane ne. Ka san wanda ka zaɓa. Mutane in dai kuna da haɗin kai kun san ga wanda kuka zaɓa, to ko an ba wani kuna da ƴancin da za ku tashi ku ce mu fa ba wane muka zaɓa ba, wane muka zaɓa. Haka dole a ɗauko a dawo mai da shi. Duk abu ga hanyoyi nan da dama wanda za ka ƙwaci 'yancin kanka, duk ba ma bin su.
To muna bin wasu hanyoyi da ba za mu ƙwaci 'yancin kanmu ba kamar yadda ya faɗa. Idan na dawo ɓangaren ka Malam Bashir, Matsalar nan ta wa ya kamata mu zaɓa, in mun zaɓa ba a a tunaninka, je ma talakawa ba su je sun yi sun ce wani zo mu zauna da kai yarjejeniya za ka yi mana kaza ba. A matsayin mu na ɗaya ko ni ba zan tashi kawai in ce ɗan takara na zo ba. Wataƙila in na kirawo sai dai in kira na ƙaramin jam'iyya. Shin wai wa ya kamata mu zaɓa? Wani qualities mutum zai riƙe a matsayinsa mu zaɓe shi? Wace halayya zai yi da ita? Shin malami ya kamata mu zaɓa ko ɗan boko ko ɗan duniya ko kuma wani gama gari? Wa ya kamata mu zaɓa?
To alhamdulillah, tun ɗazu bakina sai ƙaiƙayi yake yi akan wannan maganar da aka bijiro da ita, wacce nake ganin cewa mun je mun yi shuka da iri, mun dawo muna tonewa ne. Me je dalilin faɗa haka? Mun ce idan muka zaɓa ba za mu yi zaɓa, wasu ma za ka sun ce ba za su yi zaɓe ba. Me yasa? Saboda wanda muka zaɓa ba shi ake ba shi ba. To a wa'annan shekaru guda 8, shekara 8 da ta wuce, mun yi magana, mun zo kuma mun karyata kanmu da kanmu. Me yasa nace mun karyata kanmu da kanmu? A shekara ta 2012 zuwa 2014 an yi zaɓe, an zaɓi wani, ana jin Goodluck, mun ce mulkin sa ne ko? Mutane sun ji a jikinsu, Boko Haramun ne, miye ne, miye ne. Da muka ga bala'i ya kai bala'i, ya muka yi? Sai muka zo muka haɗa kai gaba ɗaya, muka ce kaza muke so. A lokacin da muka zo, wanda muke so ɗin muka mara masa baya. Bayan mun mara masa baya, muka fito da wata kalma: a kasa, a raka, a tsare, a jira.
A jira.
A jira, a ji me aka ce.
Kaga Wannan kalamun masu suka zo suka roshe magana da muka zo muna faɗa. Da muka zo muka kasa, muka raka, muka tsare, muka jira, aka tabbatar da adalci al'amari. Ya gari ya waya, sai aka ba mu wanda muke so. To me yasa ba za mu zo mu ɗora hakan a cikin zuciyarmu ba? Lokacin da muka zaɓi ɗan takara, muka ce wannan muke so a ƙasa ko a arewa ko a jihar mu, ko wata ɓangare suka yarda da ingancinsa, muka yarda cewa lallai zai yi, to mu bara masa baya, mu bi, mu riƙe wuta, a yi komai, mu kasa, mu raka, mu tsare, mu jira.
To yanzu kana nufin idan talakawa za su zaɓi mutum su yi irin wannan abu da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito da wannan sanarwa cewa a kasa, a tsare, kuma a jira a raka.
har izuwa lokacin
Idan kana ganin idan aka yi haka babu damar da za a ce an yi mafiya.
Tabbas babu wata dama.
Kuma idan muka ɗau misalin zaɓen da aka yi a Enugu ne ko Osun State a satin da ya wuce, to a wannan satin da ya wuce an zo an yi zaɓe, amma jam'iyyar APC ita take da mulki a wannan gari kuma ita take da mulki a ƙasa, amma kuma ta samu kaye a wannan zaɓe. Kuma dama shugaban ƙasa ya alƙawarin zai tabbatar an yi zaɓe mai kyau, kuma an yi wannan zaɓen mai kyau har jam'iyyar da take da mulki ita kuma aka kaya. Kana ganin wannan ba an samu sauyi ba? Wataƙila a 2023 mu ga wannan sauyin na shugabanni su gaskiya wanda suke kai za su ba kujera.
To, Ba zan ce a'a kan magana ka ba. Tabbas an samu adalci, amma ka sani a iya ɓangaren su ne. Ina son ka gane, a ɓangaren da aka yi wannan abin, Hausawa ne ko kuwa?
Kudu.
Kudu.
Kudu maso
Ai matsalar ta ka gane, duka wannan matsalar da ta taro ba wai tana a kudu ba ne. Kudu ba su da matsala a ɓangaren siyasa. Amma mu nan arewa mu muke da wannan kai. Hausawan namu su ne macuta. Dukkanin wani ɗan siyasa in dai aka ce ma Bahaushe ne, to akwai matsala. Dole dole kaga sai mun tsaya mun tace. Kuma abin ban mamaki, za ka ga duk wanda za a ɗauko a cikin siyasa, da za ka nemi asalinsa, za ka ji ba kowa ba ne.
Ba kowa bane, amma kuma ya zo ya zama
Bai da komai, bai san kuma, amma kuma yana zuwa ya zama wani shi kenan fa. Wa'annan wa'anda ya fito cikin sa, ɗan uwansa, ya san zafin bala'in talauci ba, amma kuma su zai zo ya rinka gasawa aya a hannunsu.
To a mataki na ƙarshe, ana ɗaga lokaci yayi, Malam Musulun, wa ya kamata mu sa ya jagorance mu a cikin daƙiƙa 30?
To, gaskiya wanda ya kamata mu sa ya zama shugabanmu dole ya kasance mutum mai gaskiya da riƙon amana.
Kuma wanda aka riga aka gani.
Yau wanda aka gani.
Mai gaskiya mai riƙon amana shine mutumin da ya kamata al'umma su duba a kowane mataki tun daga ƙasa har zuwa sama.
Ba wanda ake zato ba.
Shine abin da ya riga da ya faɗa. To duka duka da wannan ne muka kawo ƙarshen tattaunawar mu ta wannan lokaci.
Mun riga mun ɗau tsawon lokaci muna tattaunawa tun rana ta farko, rana ta biyu, rana ta uku. To a yau ne muka yi tattaunawa ta ƙarshe a wannan shekara, a wannan kwanaki da aka ɗauka domin yin bikin ranar Arewa. Ni da na jagoranci gabatar da shirin tare da Malam Bashir, kai wa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam Muslim, kai wa masu kallon mu sallama. To ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da na jagoranci gabatarwa nake cewa sai wata shekara in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan shugabancin da muke nema a arewacin Najeriya baki ɗaya.
Ku gaggauta yin rajistar zaɓe, wato voters card, kafin a rufe.
Kudu sun bar al'umman mu a baya wajen yin rijistan katin zaɓe.
Mallakar katin zaɓe a wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma.
Lalle duk wani ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, mai son Najeriya ta ci gaba, ya zama wajibi ya mallaki wannan kati na zaɓe.
Ita gwamnati da tafi ƙarfin 'yan Najeriya a tsarin mulkin dimokuraɗiyya.
Har yanzu da aka kusan rufewa, bincike ya nuna cewa al'ummar Arewa an bar su a baya wajen yin katin zaɓe.
Mutanen kudu suka riga da yin rajista fiye da mutanen Arewa.
Shekarar 2021 hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta fara yin rijistar katin zaɓe.
Ƙungiyar Arewa Media Speakers tana kira ga ɗaukacin al'ummar arewacin Najeriya da su fito su yi katin zaɓe saboda matuƙar muhimmancinsa.
Domin da shi ne ake kafa gwamnati.
Ne da ni da ku za mu iya kafa sabuwar gwamnati.
Mutunci na katin zaɓe na. Malam gobe in ana zaɓe, malam gobe in ana zaɓe. Shi mai damuwa yana zumbe, mai damuwa yana zumbe. Ilahi zambi in an tantance ni ina dariya ina dube. Ana dariya ana dube. Daɗin duniya katin zaɓe. Daɗin duniya katin zaɓe. Kana wajen jiran gobe. Kana wajen jiran gobe. Da mun zaɓe ka ka iya Allahnka, muna dariya muna zarce. Muna dariya muna zarce. Mun zaɓe ka ka shuka tsiyar kamalan gobe ma akwai zaɓe. Gobe ma akwai zaɓe. Muna dariya muna kauce. Jama'a, duk wanda aka zaɓa bai yi abin da aka zaɓe shi ba, ku canja shi don gudun ƙorafi. In mun zaɓe ka ka shuka tsiyar kamalan gobe ma ana zaɓe. Muna dariya muna tube. Kana zuwa muna tube. Sai mun nuna musu mun san me muke. Mai zan yi in taimaki ƙasa? Mai zan yi in taimaki ƙasa? Mai zan yi in gyaran ƙasa? Mai zan yi in gyaran ƙasa? Mai zan yi in kishin ƙasa? Mai zan yi in kishin ƙasa? Mai zan yi in ceto ƙasa? Mai zan yi in ceto ƙasa? Je kayo katin zaɓe, maza a je shi dan gobe. Mutuncin ka ne katin zaɓe. In kana da shi kebe, in babu shi kayo gobe. ASUU ma suna a a a ASUU ma suna zaɓe. Na ce ASUU ma suna a a a ASUU ma suna zaɓe. Ɗalibai suna, eh, ɗalibai suna zaɓe. Na ce malamai suna, eh eh, malamai suna zaɓe. Eh, ASUU ne suke, eh eh eh, ASUU ne suke zaɓe. Zamfara suna zaɓe, 'yan Sokoto suna zaɓe, Katsina suna zaɓe, Maiduguri ma suna zaɓe, 'yan Yobe ma suna, Kaduna garin gwamna ma suna zaɓe. Za mu je zuwa, 'yan gudun hijira ma ai suna zaɓe. Za mu je zuwa, 'yan gudun hijira sun fi son zaɓe. 'Yan kasuwa suna zaɓe, direbobi suna zaɓe, manoma su ma suna zaɓe. Mai mulki yana zaɓe, mara mulki ma yana zaɓe, mai kuɗi yana zaɓe, talaka shi ma yana zaɓe. Mata suna zaɓe, maza su ma ai suna zaɓe. Mai lafiya yana zaɓe, marasa lafiya suna zaɓe. Dakata an zaɓe ka, ana yin ruwa ana zaɓe, ko kwa yanayi ya juya ana rana ana zaɓe. An ka taru layi layi hakan al'umma su daddaure. Kai kana gida zaune, jinin naka ma a haure. Likitoci suna daure, da ka samu nasarar zaɓe kana dariya kana haure. Dan kiɗa ana danse, lafiya tana kome, talaka wasu suna zage, ana ihu ana oshe, ana baba ya haye zaɓe.
Za a sha miyar da buge, ababen hawa su lallace, wasu ma sai su kakkare, wasu ra'ayinsu an rasa zaɓe. Mi ta katukan zaɓe, ko an cuce mu mi zaɓe, wata ran a haka za a daddace. Mi ta katukan zaɓe, ko an cuce mu mi zaɓe, wata ran a haka za a daddace. Mi ta katukan zaɓe, ko an cuce mu mi zaɓe, wata ran a haka za a daddace. Allah ka gyara mana ƙasar mu, ka ba mu shugabanni masu kyau, amin.
Fresh out.
Classic.
Mr. Clap and the Bit.
Domene, domene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya?
Life.
Domene, domene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya?
Haba Dodo. Menene, some of us no get pliers and spanner. Some need money to buy them some banana. Fresh black suede shoe with one nice agbada. You think you bad, but bad man and badder. Karka ce ko kowa ne na son ka. Life. Saboda kuɗin da ka ije gunka. To ka dinga yi da hankali abinka saboda mutanen da ba su so ka suna benka. Ga gayu suna rawan pokoli, sun zo da kwanoni da su cokoli, ba security, ba sojoji ko police. Sai su ɗinka mana kaya kamar Togolese. They look like better person finish where dem don wear Ankara. Sai ka gansu sanyi sanyi kamar kankara. They go dey ball like Nani and Salah. Ina cinye duka su ne kamar bambara.
Don mene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya?
Life.
Domene, domene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya? Domene, domene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya? Domene, domene kana takama, don mene kana takama, don mene kana takama da kayan duniya?
Class. Ba daga zuciyanka ba ne, so if you see me, don't holla. Surprising abin da dan adam can do for the dollar. But me, I just wanna be like Salah. Aka ce kwaɗayi shine mabuɗin wahala. To komai lokaci ne, baka da shi ma yanzu lokaci ne. 96 Okocha da amokaci ne. Ka faɗi.